Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane masu albarka, ina muna barka da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka. Allah ya shige mana gaba. Da farko zan ce idan har ka san kana harkar online ko ba ka yi, in dai har kana da email, in kana da email, to ya kamata ka kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe in dai ka tabbata kana da email. Saboda akwai abubuwan da suke faruwa yanzu da dama, Ubangiji Allah ya kare mu. Hackers, 'yan yaudara, 'yan damfara, mazambata sun yawaita yanzu game da hacking account ɗin mutane. Email ɗin nan ba abin renawa ba ne. Mutane ina ta samun ƙorafi wanda ake ta ƙwacewa account na Facebook, account na Instagram, account na WhatsApp, ana hacking ɗin shi har da email address ɗinka sai a raba ka da shi. To kar ka manta, email ɗinka aka raba ka da shi za a iya tsiyata ka, za a iya cutar da kai, saboda email ɗinka kana ba da shi wajen buɗe account na banki, email ɗinka harkan cike-cike na makaranta, email ɗinka harkan cike-cike na gwamnati, email ɗinka duk wani abubuwa da ake yanzu a rayuwa ma za ku ga sai da email, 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 ko da baka yi boko ba. Tun ya kamata a ce mutum ya yi karatun ta natsu ya fahimci menene email. To yanzu haka su kuma suna buƙatar wannan bayanan na mutum da suke saidawa. In na ce muku yanzu ana saida datan mutum, da yake wasu ba su fahimci datan ba. Datan shine wato information naka, personal information naka, wato irin su sunanka, number wayanka, email ɗinka da sauransu, duka ana iya saida su. Amma wani bai san ya za a generating a samu kuɗi da su ba. To in dai har kana so ka kare email ɗinka, sannan abubuwan da zan bayyana game da email shine idan ma har akwai wanda ya saci email ɗinka, wato ya san password ɗinka, ya je ya aza shi a wayan shi. Kun fahimta? Mutum ne ya san password ɗin email ɗinka sai ya aza shi akan waya tai. To in ya aza akan wayan shi, kai ƙila baka sani ba, ƙila baka sai da za ka yi ka gane ba. To zan nuna muku ga yadda za ka gane email ɗinka bisa waya nawa yake, sannan ko kuma akan system nawa yake. In wani ya ɗauki email ɗinka ya je ya aza shi a wayan shi, kamar ni ɗauki email ɗinka in aza a wayata, za ka gani kuma za ka ga kowace irin waya ce da sunanta. Ka goge, kun ba zai sake samun dama ya ɗora wannan account ɗinka ba in dai ka bi hanyar da na nuna yadda za ka kare account ɗinka. Sannan kuma da abun muhimmin shine wato ya ma ake buɗe wannan email ɗin, ya ake buɗa shi, kuma ya za ka ba da wannan tsaro. Kada in ja surutu da yawa yanzu, mu shiga cikin bidiyo ku gani. Kamun mu fara bidiyon mu, zan ci da Allah abubuwan da suke ƙarawa masu YouTube channel ƙwarin gwiwa shine danna subscribe da kuma danna alaman ƙararrawa. Wannan su ne abubuwan da suke sa masu yin bidiyo su ga cewa lallai ana buƙatar bidiyon su, bari su ci gaba da yi. To, za mu shiga cikin bidiyon mu kamar yadda kuke gani, hanyar buɗe email suna da yawa. Muna iya shiga cikin browser. Wato kun san browser Google Chrome wannan da na nuna yanzu, muna iya shiga cikinta mu buɗe email na farko kenan. Sannan muna iya shiga cikin shi asalin email application, kun gan shi da na zagaye, muna iya shiga cikin shi. Ko kuma a'a, muna iya shiga ta cikin setting ɗin wayan mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, muna iya shiga cikin setting na wayan mu. Idan mun shigo settings na wayan mu, sai ka je ka nemi abin da ake ce ma account. Mu je ƙasa kamar yadda kuke gani, ga account wannan. Kun gan shi? To bari mu yi aiki da wannan saboda wayan kowa tana da shi. Ina ga shine hanya mafi sauƙi da za mu bi. Sannan idan ka danna wannan abun, duk wani email da yake kan wayanka za ka gane shi. Kuma duk wani chatting da kake, inda yana buƙatar email, za a nuna ma shi a nan. To kamar yadda kuke gani, sai mu bi wannan hanyar, za mu buɗe account kuma za mu ba shi tsaro. Tun farko kenan sai kowa ya san ya ake buɗewa, ba sai ka je cafe ka ba da kuɗi an buɗe maka email ba. Sai mu danna shi kamar haka. Sai ka je ka neme shi a cikin wayanka, account. Kun gani? Ina dannawa za ku ga duk email ɗin da suke kan wayata gashi sun bayyana. Kun gan su? Sai mu je ƙasa gaba ɗaya. Kun gani, bayan na zo ƙasa za ku ga inda aka rubuta add account. Gashi na danne da yatsa. Kun gan shi? Add account. To sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan na danna shi, me ya nuno min? In kun duba za ku ga ga inda aka rubuta Google, na danne da yatsa na. Google. Nan za ka danna in za ka yi creating sabon email. Sai ka danna wannan da nan danna, gashi nan Google, sai mu danna shi kamar haka. Kana danna shi zai yi searching ya ce ka sa security ka na wayanka. Kun gani? Sai in sa thumbprint. Kamar yadda kuke gani gashi yana searching. In ya ƙare zai buɗe ma kamar haka da kake gani. To mu kuma mun zo ne mu yi creating sabon email account. Kun gani? Sai mu zo nan mu ce create. Ba ruwanka da nan. Mun zo ne mu buɗe sabon email, sai ka danna create. Kana danna create zai buɗe ma wannan ƙofan, sai ka ce for myself. Ka zo ne ka buɗa wa kanka sabo, ko da wani zaka buɗe wa haka zaka yi. Nan sai ka sa suna, sunanka da sunan mahaifinka. Kuma nan duk sunan da ka sa fa zai ɗauka, ba ruwan shi da dole sai real name ɗinka. Shi email haka yake. Kun gane?
Kakka damu in ka zo buɗe email, za ka iya buɗe email 100 a wayanka. Shawarar da zan baku, idan ka zo buɗe email ko kuma kana so ka yi harkoki da email, kada ka ce email ɗin da kake Ja'a Lifestyle shine za ka kama yin 5 billion sale da shi, ko kuma email ɗin da kake 5 billion sale da shi shine za ka yi Pi Network da shi, ko kuma email ɗin da kake wannan kuma sai ka ce duk shine za ka ɗauka kama harkan wasu platform da ma risk ne haka. Kana iya buɗe email sama da 100 a wayanka, sai ka ce wannan email ka yi shi ne akan wasu platform, ad platform waɗanda ƙila ma risk ne, wannan kuma ka yi shi ne akan harkan crypto, wannan ka yi shi, sai ka buɗe email guda sef ka ce shi kuma za ka yi shi ne akan harkar bankin ka, kawai akan banks. To kun ga email yanzu za ka iya buɗe ko nawa, kamar yadda nuna muku akwai email da yawa a wayana. To yanzu ga farko yadda za a yi creating, sai in sa suna. Kun ga yanzu suna full name first, to aka nan da aka ce first name ɗin nan, suna na zan sa, last name sunan mahaifina. To sai in na ga dama ba zan sa sunan mahaifina ba kawai, saboda in ka san email ba wai dole sai ka sa real name ɗinka ba. Yanzu ina iya cewa suna first name, sai in ce Kebbi. Kun gani? Nan kuma last name, sunan baba misali, sai in ce Sokoto. Kun gani? Kebbi Sokoto. Shikenan, kuma sai in danna next. Yadda kuke gani. Sai in danna next. Kun gani? Gashi. Sai aka ce in sa shekaru. Wani wata, kwana na nawa, shekara nawa nawa, sai ka zo ka danna. Ko baka sa ba kuma zai yi, sai in ɗauka da duk wanda ya yi min daɗi, sai in ce irin July, sai in ce nawa gare shi, in ce 10, sai in zo in ce kuma shekara ita kuma wannan nawa, in 2000 ne, in 1990 something ne, sai in zo kuma shekaru in ka ma sai ka sa real, sai ka sa na ƙarya, duk zai ɗauka. Sai in zo in ce, let's say in ce 2000, kun gani zai yi, ko kuma in ce 1999, kun gani zai ɗauka. Sai in zo mace ne ko namiji, sai ka zo ka taɓa. Idan mace ne female, idan namiji ne male. Shikenan, sai in zo in danna male, namiji ne, sai in zo in danna next. Gashi nan yadda kuke gani. Bayan ka danna next, za su nuno ma wannan zaɓin. In ka karanta za ka ga sun ce maka "Choose your email address." Gashi nan a ƙasa sun ce maka Pick a email address", wato ka zaɓi wani daga cikin wannan da suka baka. Su suka baka wannan irin yadda email ɗinka zai kasance. In ka ga cikin nan ba wanda ya ma Sokoto Kebbi 63 ko kuma Kebbi Sokoto 684, in ka ga wanda wannan bai ma ba, sai ka ce bari ka yi creating naka irin email ɗin. Kun ga can na sa Kebbi Sokoto, ba fa shine email ba, tunda ban sa gmail.com ba. Kun ga wanda suka haɗa mana na me @gmail.com ƙarshe, kuna gani? To sai ka zo in ce ai nau nake so. In ka ga an baka wanda bai ma ba, kawai sai ka yi creating naka. Fatan kun fahimta. Bari in ƙara bayani. Wannan shine dama asalin email ɗin, kun gane? To sai suka baka, suka ce ka yi aiki da shi ko kuma ka yi aiki da na biyu ɗin nan. Idan ka ga wannan email suka baka bai ma ba, sai ka zo nan ka yi creating naka. Sai in ce bari in yi creating nawa, sai in taɓa. Kai kuma sai ka zo nan ka rubuta ya ake creating. Sai in ce ni yadda nake so ya kasance, ƙila ka sa sunan budurwanka ko sunan ɗiyarka ko sunan ɗanka. Kawai ni sai in ce ai kawai zan sa sunan garinmu, zan sa Birnin Kebbi. Kun gani? Birnin Kebbi 001. Kun gani? Na sa Birnin Kebbi 001. Gashi nan Birnin Kebbi 001. To ba sai ka sa @gmail.com ba, already sun sa maka shi automatic. Amma yana yiwuwa a wayanku sai ka sa wannan. Ni a wayana sun bani dama ba sai na sa ba. In ka ga ba a sama wannan ba, to sai ka rubuta shi. Idan ma ka danna next ba zai wuce ba sai ka sa. To yanzu kamar yadda kuke gani. Kuma idan akwai mai irin wannan Gmail, to wannan ba zai ba, sai na sake sa wani. Kamar username ne shi ma email ɗin nan. Sai in zo in danna next. Kamar yadda kuke gani yanzu. Sai in zo in danna wannan next ɗin. To sai in danna. In yayi zai wuce da ni. Kun gani yayi. Sai suka ce kai creating strong password. Zan bayyana muku yadda ake creating strong password. Sannan yanzu wannan account ɗin da nake buɗawa, kun gane? Zan nuna muku password ga hili. Wani zai iya jarabawa ya gani shin account ɗin nan zai iya zama ga wayanka, saboda zan bayyana password.
الله أكبر،
Ya haƙuri. Lokacin sallah. Don haka zan sa stop a wannan bidiyo, in na dawo zan ci gaba insha Allah. Kamar yadda kuke gani dai, mun tsaya a nan ne gurin da zan sa password, kuma zan bayyana wa kowa insha Allah. Muna ƙarfe 8, lokacin ibada yayi.
Masha Allah. Ɗazu dama mun tsaya gurin password. Na ce zan nuna wa mutane yadda ake saka password, strong password. Insha Allahu duk wanda ya ga yadda ake sa wannan password, to duk wani rajista da za ka yi na online, in ka kasa password bai yi ba, to ka yi creating kamar yadda na ce zan nuna. Menene strong password? Duk wani hacker ma zai ji tsoron ma ya gwada trying password ɗinka dan bai ma san ta ina ka fara ba. Amma za ku ga wasu a email ɗinsu number wayansu suke sa password. Kuskure ne. Gwamma ka je ka sa strong password. Yanzu gashi su ma nan sun ce strong password. Za ku duba ku ga sun ce ka yi mixing ɗin shi, gashi nan mix za ka yi. In kun duba za ku ga abin da aka ce ka sa yanzu. Sun ce ka saka letters, kalmomi kenan su ABCD, ka haɗa da nambobi kenan 1 2 3, ka zo ka sa symbols. To ya za ka haɗa wannan abubuwan guda uku? Sai ka zo nan, misali zan bayyana shi, zan bayyana kowa ya gani. Kamar yanzu sunana Abubakar ko? Kalma ta farko sai ta kasance A amma babba, ba wai ƙarama ba. Kun gane wannan ba ita ba. Kada ka sa wannan ƙaramin kalma, ba da ita ba. Ka sa capital letter farko shine wannan. Kun gani sunana Abubakar, to saura sai su kasance kamar haka. Bayan ka sa Abubakar sai ka haɗa da yadda suka ce. Kana iya sa ka sa irin number wayanka, let's say mu ce 070 kamar haka. Sannan ka haɗa da symbols ɗin da suka ce ka sa wannan kenan. To ya za ka haɗa su? Sai ka zo ka danna wannan alama, sai ka zo ka danna irin wannan, irin and da kuma at da hash. Ka zo ka haɗa open bracket, ka sa wannan, ka sa wannan. To kun ga wannan shine strong password. Duk wani harka na online da kake aka ce ka haɗa strong password, in ka je ka sa wannan yana da wuya a ce maka bai yi ba. Amma in ka je ka sa suna kawai babu wannan ba zai wuce ba. Amma irin haka shine strong password. To yanzu wane ne yake zai ce wai bari ya je ya gwada trying ɗin password ɗina? Ya je ya gwada. In mutum zai gwada, zai je kawai ya sa Bangis Kebbi ko kuma ya je ya sa Abubakar ko kuma ya saka number waya na. To ba haka ba ne, saboda kawai tsaron da na ba da ga su nan. Wannan su ne tsaron wannan da kuke gani. Strong password kenan. To duk wanda ka je yanzu haka, in mutum ya zo, in dai har an nuno ma cewa ka sa strong password a wayanka, ka je ka sa wai irin Abubakar, bakin Abubakar haka kawai, ko kuma Maryam ko kuma Zainab kawai, baka sa wannan lambobi ba, zai taɓa wucewa ba, sai ka haɗa shi kamar yadda na yi haka. To amma yanzu na nuna wannan ne saboda mutane su ga yadda ake creating strong password. In mutum ya tashi, kar ma ya sa sunan shi, in mace ce ko sunan ɗiyarki ko sunan ƙanwarka ko sunan budurwanka komi dai, ko kuma ka sa mominka. Iyaka dai kalma na farko kar ku manta. Capital letter shine farko. Kun ga yanzu kamar yadda na yi. Ka dai sa shi yanda ba za ka manta ba. In ma kana tunanin za ka manta, ka rubuta a biro ka ajiye su a littafi dan gaba. Kun gani strong password. Yanzu muna danna next, za ku ga ya wuce. Yanzu za mu danna next. Strong password kenan. Wannan shine mataki na farko da za ka ba account ɗinka kariya. Gashi bayan mun zo nan sai ya nuna number. In dai a wayanka ne, zai nuna number wayanka a wannan wurin da kuke gani. To idan kuma wani ne za ka buɗe wa, number wayan shi za ka sa. Idan kuma kai ne naka ne, za ka sa number wayanka. Shine mataki na farko da za ka ba account ɗinka tsaro. Number waya da za ka saka a nan. Wasu za ku ga sun buɗe account amma babu number wayansu. To yanzu wannan da kuke gani account ɗin za mu saka number waya saboda muna so ya zama strong. Idan kun duba a ƙasa za ku ga an ce skip. Idan ba ka so ka sa number waya kenan ko? Idan kuma kana so ka sa number waya, sai ka rubuta number a nan sannan ka danna wannan yes ƙasa. I am in. To wannan da kuke gani a ƙasa ba. To yanzu mu za mu saka number wayanmu kamar yadda kuke gani. Idan ka saka number wayanka za su turo ma saƙo. Kawai ka rubuta number ka kamar yadda kuke gani a yanzu. Za su turo ma saƙo ta wannan SMS message a number ka. Sai ka ɗauki nambobin da suka turo ma guda shida ne ko biyar. Kamar yadda kuke gani yanzu sai mu saka number wayanmu kamar haka. 081 43 78 05 39. Sai mu danna wannan I am in ɗin da kuke gani. Shi za mu danna. Kana danna shi za su turo ma saƙo a wayanka. Kun gani? Yanzu suna jiran nambobin da za mu saka. Kun gani yanzu saƙo ya shigo? To za mu ɗauki wannan nambobin da aka turo mana. One time password ne, so ɗaya suke aiki, sai mu zo mu sa su. 963630. Kamar yadda kuke gani sai mu saka su.
Wannan shine hanya na farko da za ka yi verifying number ka kenan. Ka yi confirming, gashi nan. Sai mu zo mu danna next a ƙasa. Kun gani? Muna danna next ɗin nan, za ku ga ya nuno number mu da muka sa kamar yadda kuke gani, tare kuma da email ɗinmu. Ya email ɗinmu zai kasance? Dama kun ga yadda muka yi creating email ɗinmu. birninkebbi001@gmail.com. Yanzu email ɗinmu ya zama ready. Kawai zo mu danna next a ƙasa kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Email ɗinmu ya zama ready. Kana danna next ɗin nan, za ka je ƙasa. Za ka ga terms da condition nasu, duk ƙa'idojinsu da bayanansu. In ka karanta duk za ka gani, gashi nan, in kana da lokaci. In ba ka da lokaci, ka zo ƙasa sai ka danna "I agree", ka yadda. Duk bayanansu ne da ƙa'idojinsu da suka yi, sai ka zo ka nuna ka yadda kamar yadda kuke gani. Sai mu danna mun yadda. Kana dannawa, daga nan zai ɓace da kai. Kawai ka riga ka buɗe account. Kun san ta inda muka shigo, na nuna muku cewa hanyar buɗe email hanyoyin sun kasu kashi-kashi. Za ka iya shiga ta cikin email application ɗinka, za ka iya shiga ta cikin settings na wayanka, za ka iya shiga cikin kuma browser ka. To kun ga yanzu inda ya dawo da mu, kawai ya nuna mana cewa mun gama. To yanzu ya za mu yi mu ga email ɗin namu akan cewa mun gama? To yanzu idan kana so ka je ka ga wannan email ɗin da ka buɗe, ya za ka yi? Kun ga ga alamun email nan, wannan shine email application ko? Sai mu danna shi kamar haka. Kamar yadda muka danna shi a nan, sai mu zo, kun ga muna da email ɗazu kamar yadda na nuna muku, sai mu danna wannan alamar kamar yadda kuke gani. Muna danna shi kamar haka, sai mu je ƙasa. Mu je ƙasa mu duba, wannan email ɗin zai hau. Kun gani? Email ɗin da muka buɗe gashi ya bayyana. Kun gan shi? Ga email ɗinmu ya bayyana, Kebbi Sokoto, Birnin Kebbi 001, gashi nan ya bayyana a nan. Duk wanda ya kalla ya san ga yadda muka buɗa shi. To kun ga ya zo nan. To kuma sai mu ƙara zuwa cikin setting ɗin wayanmu domin ku tabbatar cewa email ɗin nan ya riga ya zama ready. Sai mu je cikin settings. Kun san da muka zo setting, in ka zo setting ɗin wayanka, za ka je ƙasa gaba ɗaya. Za ka zo ka danna wannan alaman da ka ga an rubuta, wato account. Kun gan shi? Account ɗin nan, sai mu danna shi. Kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna account, sai ka je ka diba ina email ɗin da ka buɗe. Kun ga gashi. Birnin Kebbi. Gashi nan na danne da yatsa na. Kun gan shi? Wannan shine Birnin Kebbi. Za mu taɓa shi kamar haka ku gani. Gashi shine email ɗin da muka buɗe ba da jimawa ba. To yanzu mun buɗe email. Kun ga yanzu yadda na buɗe email ɗin nan fa, duk wanda ya je ɗauki wancan password da na sa da wannan email fa, in ya sa a wayan shi zai buɗe. Yanzu kenan, a yanzu da nake magana. Amma yanzu ina so in ba email ɗina tsaro, ya zan yi? Bari in dawo baya. To yanzu kawai ma mu ɗauka kai kana da email ne kake kallon wannan bidiyo. Ka ji an ce ga yadda ake ba email tsaro. Sai ka kalla ka ga yanzu za mu shiga mu ba email ɗin mu tsaro saboda kada hackers su yi mana hacking ɗin account ɗinmu na email. Ya za mu yi? To hanyar da za ka bi, hanya biyu zan nuna. Hanya biyu ne. Za ka iya shiga cikin wannan. Hanya uku, ku yi haƙuri, hanya uku. Na farko, kamar yadda kuke gani nan da na shiga email ne, application na email kamar haka. Bayan ka shiga, dama kun san nan yake nuno maka saƙonninka. Sai ka danna wannan alaman domin kawai ka zaɓi email ɗin da kake so ka ba tsaro. Kun ga ga email ɗinmu da dama ko? Sai mu ce wannan, ai ga email ɗina guda ko wannan. Sai in ce shi nake son ba tsaro. Kana danna shi, za ku ga hotona ya bayyana a nan. Gashi nan ya bayyana ko? To sai ka danna wannan alaman na hoton naka da kake gani. Kamar yadda kuke gani, ka danna shi. Wannan shine hanya na farko. To muna iya shiga ta wannan Google account. Dalilin da yasa zan nuna hanya kala-kala, wayar wani ba zai nuna mai haka ba. Wayana daban, wayanki daban, wayanka daban. Kun ga nan Google account ɗin, zan iya danna shi kamar haka yadda kuke gani. Gashi zai yi searching. Kun gani? Gashi yana searching. Zan jira shi ya yi searching ya ƙare. Idan ina so in je in ba account ɗina tsaro. To amma dalilin da yasa kawai nake so in nuna hanyoyi guda uku, saboda wayan wani ba zai bashi wannan alaman da ya bani ba. Kun san waya kala-kala ne. Zai je da ni ne cikin email ɗina, duk wasu bayanai da ban saka ba. Kun ga gashi yanzu inda ya kawo ni ko? Kun ga ya zo ya bayyana hotona, ya bayyana sunana da email ɗina ko? To wannan hanya na farko kenan. To amma wayan wani, na san waya da dama ba zai bamu nan ba. Sai in dawo. Na dawo fuskan wayana. Kun ga nan muka shiga na farko ko? To yanzu kuma za ka iya shiga settings na wayanka. Kamar yadda kuke gani, zan je setting. Za ka je ka nemi setting ɗin wayanka, sai ka koma nan gurin da aka sa, sorry, wannan Kun ga gashi nan account ko? To ba shi za mu shiga ba, za ka iya shiga wannan Google. To amma wayan wani ko yanzu baya nuna mai wannan, kawai sai mu yi aiki da wannan daman. Sai ka zo cikin application na wayanka kamar haka. Kun gani? Sai ka je ka nemi inda aka rubuta Google. Kun gan shi? Kowa ya kalli wannan. Kun ga wannan da na zagaye? Shine wanda nake nufi. Wannan Google ɗin nan. Kowa ya tabbata ba Gmail ba ne, ga Gmail nan, ga Google. To kawai in muna so mu ba email ɗin mu tsaro, za mu iya shiga ta wannan Google da kuke gani. Kamar yadda kuke gani, za mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna Google ɗinka, nan kana iya searching, ka yi browsing, kana iya shiga irin harkokinka na online da kake yi a cikin wannan Google da kake gani. Kun gani? To amma yanzu mu mun zo ne mu ba email ɗin mu tsaro. Sai ku duba a sama kamar yadda kuke gani. Ko wani account ne, sai ka danna wannan da kake gani alaman hotonka. In ka ga ba shi ba ne, sai ka danna wannan gurin da kuke gani. Sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka ba tsaro, ka zaɓe shi. Kamar yadda kuke gani, sai mu danna kamar haka. Kana danna sai mu ce ina email ɗin nan da muka buɗa yanzu yanzu, sai mu je mu nemo shi a ƙasa. Kun gani? Gashi. Wannan shine email ɗin da muka buɗa. Kun gan shi? Shine email ɗin da muka buɗa ɗazu. Kowa ya san shine wannan email ɗin. Ina so in koma can gurin saboda na danna wanda ba shi ba. Kun gani? To kamar yadda dai nake nunawa, idan ka danna shi sai mu ɗauki wannan email ɗin da muka buɗa, muna so mu ba shi tsaro. Wannan shine email ɗin da muka buɗa. Kebbi Sokoto, birnin Kebbi 001@gmail.com. Sai mu danna shi. Kamar yadda kuke gani, gashi ya hau yanzu akan wayan mu. To muna so mu ba wannan email ɗin tsaro. Mun fahimta? To in ka zo ta cikin Google ɗin nan, zai baka dama ka saita Google ɗinka kada kowa ya yi hacking na account ɗinka. Kun ga mun danna shi. Bari mu ɗan refresh ya hau normal kamar yadda muke buƙata. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya riga da ya hau Kebbi Shagari. Kebbi Sokoto ko? Yawwa, sai mu ƙara danna shi yanzu kamar haka, wannan abin da kuke gani. Sai ka danna shi da yatsa sau ɗaya. Bayan ka danna shi da yatsa sau ɗaya, zai nuno maka wannan, kun gani? Sai ka danna wannan alaman da kuke gani. Kun gani? Google account, sai mu danna shi. Muna danna shi, za ku ga kamar yadda ya kai mu a can ciki ɗazu. Za ku ga ɗazu da na shiga ta cikin email ɗin, za ku ga ya nuna hotona. Wannan kuma babu hoto saboda ban sa ba. To kai yanzu kana da sha'awar ka sa hoto a email ɗinka, duk za mu nuna. Da yadda za ka ba da tsaro, da yadda za ka gane idan wani ya shigo cikin ya samu password ɗin nan. Yanzu kamar yadda na buɗe wannan email, idan wani ya je ya ɗauka ya sa a wayan shi ko a kwamfutan shi, zan iya gani kuma in cire shi kuma in ba da tsaro. To kamar yadda kuke gani yanzu, za ka zo ka taɓa wannan personal details, wannan personal information ɗinka. Kamar yadda kuke gani wannan, idan kana so ka sa hoto kenan, mu ɗan nuna wannan mu wuce gaba kenan. Kamar yadda kuke gani ga wuri nan, wannan shine alama. Za ka danna shi, zai baka dama ka ɗora hoto. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce set profile, sai ka danna shi. Za ka yi ɗauka yanzu kuma za ka yi choose cikin wayanka. Sai mu je cikin wayanmu, mu je gallery namu ko photos ko gallery, duk wanda dai muka danna, sai mu zaɓi hoto kamar yadda kuke gani, sai mu ɗora misali, shikenan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun ɗora hoto. To yanda ake sa hoto kenan, duk wanda yake so ya sa hoto haka zai yi. Wannan shine hanyar da zaka bi ka sa ma email ɗinka hoto cikin sauƙi ba wani wahala. To kamar yadda kuke gani kuma, kun ga hotonmu yanzu ya riga ya hau. To kana iya ka canza bayananka da kuma har number da ka sa ciki ka yi verifying, za ku ga gata. Mun fahimta? To yanzu muna so mu ba wannan account namu tsaro saboda kada wani ya samu access da shi. Ko da mutum ya samu ba zai iya shiga ba sai an sanar da mu cewa ga wani yana so ya shiga. Sai in mun bashi wannan code da aka turo mana sannan zai shiga cikin account ɗinmu. To ya za mu yi mu yi wannan mu ba da wannan tsaro? Za ku duba wannan alamomin da suke nan. Sai mu jawo su mu yi hagu kamar haka. Kun gani? Sai ka zo ka danna wannan alama security. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna alamar security haka, za ku ga wannan email ɗin yana saman waya da ake ce ma Tecno Camon a Najeriya. Minti nawa ne wannan email ɗin ya hau? Kun gani? Tun ƙarfe 8:30 da minti 4 PM wannan email ɗin. To.
Kun ga yanzu gashi email ɗin yana kan wannan wayan ne kaɗai. To ya za mu yi mu gane cewa wannan email ɗin namu yana kan wata waya? Kamun ka ba da wannan tsaron, kun gane, kamun ka je ka cire, zan nuna wani alama da nake so nuna wa mutane. Yanzu za mu je ƙasa. Kamar yadda kuke gani, za ka zo nan. Kun ga nan gurin da na zo? Inda aka rubuta your device. To da a ce wannan email ɗin ba a kan wannan waya da suka nuna ba. Kun ga ga hotonta nan fa, ga hoton wayan nan. Kowa ya kula, ga hoton wayan nan. Za su faɗi sunan kowace waya ce, ga ta nan Tecno. To amma zan nuna wani email da za ku ga wannan wani email da yake saman kwamfuta kuma yana saman waya guda biyu. To tun nan za ka gane cewa lallai wani ya samu password ɗinka ya aza shi a kan wayan shi. Za ka iya cirewa kuma. To kamar yadda kuke gani a nan, a nan gurin da kuke gani. Yanzu wannan email ɗin namu a kan waya ɗaya yake. Idan ka zo ka ga wasu wayoyi daban waɗanda ba wayoyinka ba ne, to ka yi ƙoƙari ka ba account ɗinka kariya saboda za a iya raba ka da shi ko da yaushe. Kun gani? In ka zo ka karanta inda aka rubuta your device. To yanzu ya za mu yi mu ba da kariya? In ka zo ka ga wasu wayoyi a nan, kada ka cire waya ko guda, ka bari sai ka fara ba da kariya a nan. In ka fara ba da kariya, sai ka je ka cire nan. Zan nuna muku yadda ake cirewa cikin sauƙi. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga recovery email ɗin. Muna fahimta? Sai ka zo ka danna shi. Me ake nufi da wannan recovery email? Email ne za ka sa wanda zai taimaka maka kada wani ya yi hacking ɗin account ɗinka a kan wannan email. Mun fahimta? Kamar yanzu irin momina ko wani abokina yana da email, sai in yi amfani da email ɗin shi in kare wannan account nawa, wannan email nawa. Ko da a ce email ɗina na ƙasa. Kun gane, wannan email da na zagaye, a ce irin ban ɗora shi akan waya ba ko ban da waya, keypad nake aiki da ita. To idan wasu suka kawo attack suna so su sace min wannan email nawa, shi abokina da na ɗora email ɗin shi za a sanar da shi ta cikin email ɗin shi ko mene ne. Kun ga hanya na farko kenan. Recovery kenan. Hanya na farko. To yanzu misali sai in zo in saka password na wannan email ɗin da na buɗe ɗazu. Kun gani kamar haka. Bayan na saka password ɗina sai in danna next. Za ku ga abin da nake nufi. Wannan shine hanya na farko da za ka ba email ɗinka kariya, wato ka sa mishi recovery email. Email ɗinka ne kake da na biyu ko kuma email ɗin abokinka ne. Kun gani? Kamar yadda kuke gani gashi recovery email. Yana da kyau ka sa email, kuma email ɗin da za ka sawa wanda ba a shige shige da shi. Kai da kanka za ka iya create email. Kamar yanzu ka yi creating ɗin wani email wanda ba ka shiga da shi ko ina wani harka na online, balle ma wani ya same shi ya hacking ɗinka. To tun yanzu za ka iya creating kamar yadda na nuna yadda ake creating ɗin email, sai ka yi creating email ɗin da ka san ba ka taɓa yin komai da shi. Kawai za ka ajiye shi a matsayin recovery, da wani abu ya taso za a sanar da kai ciki, ba wanda zai isa ya ma hacking. Yanzu sai in zo in saka wani email a nan. Kun gane? To ni ina da email da yawa, sai in zo in ce ai bari in sa email ɗina kamar haka. Kun gani? Na saka wannan email. Sai in ce shi nake so ya zama recovery nawa. Kawai sai in danna next. Kun gani? Verify recovery email. Za a turo saƙo nambobi guda shida akan wannan email ɗin da na sa. Na abokina ne ko nawa ne. Kun ga an turo, ga su nan a sama. Sai in duba in saka. Kun gani? Gashi nan za ku ga 878. Bari in zo in saka 878773 kamar haka nake tunani. 337 ne, sorry. 337. To shikenan. Kun ga idan email ɗin wanne na ara za a tura mai in ce ya bani in saka. Saboda kawai in yi verifying email ɗina, saboda shi ma za a tura mai bayanai. Za a tura mishi bayanai ya gani cewa eh lallai wannan ya sa email ɗinka ne domin ya kare email ɗin shi. Sai in danna verify. Kun gani kamar haka. To yanzu fa na ba wannan email nawa kariya saboda ba wani da zai samu dama ya samu access ga wannan email nawa. Wannan shine kariya na farko. Maybe na sa wannan lambobin ba daidai ba. Sai in ƙara duba. Idan ka saka ba daidai ba kai ma sai ka je ƙara duba. Sai ku yi haƙuri. Sai in goge, in je in ɗauko lambobin yanda suke. 878337. Kamar daidai suke. 878337. Sai in danna verify.
Idan bai yi ba, kana iya danna resend nan wurin su sake tura maka sabo domin wanda ka sa bai yi ba. Kamar yadda kuke gani, gashi na danna domin su turo mun wanda ba zan ɓata lokaci ba. Sannan idan an turo ma, ka yi saurin sawa saboda yana expire nan take. Bari mu share wannan. Sai mu jira sabo yanzu. Gashi yanzu muna saka lambobin, in sun yi daidai zai wuce. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi lambobin sun yi daidai. Gashi a ƙasa ya rubuta "Email recovery verified". To haka kowa idan ya sa lambobin zai yi normal, zai wuce. To yanzu wannan email da kuke gani yana ɗaya daga cikin email ɗin da yake ba email ɗin mu kariya. Wannan shine hanya na farko da za ka ba email ɗinka kariya, ka tsare shi daga hackers. Yanzu idan ka yi wannan, za mu je kuma hanya na gaba kamar yadda kuke gani. Yanzu kawai sai mu yo back. To in mun yo back muka yi refresh, za ku ga gashi email ɗin da muka sa recovery gashi nan. Kun ga ɗazu babu, amma gashi nan ya hau. Kun gani? Mun sa recovery email ya riga ya hau. To wani in ya zo zai ga babu number a nan, recovery phone number. To yanzu in ka sa wannan number, kun ga yanzu nan already akwai number. Idan ka zo ka ga babu number a nan, ka yi ƙoƙari ka saka number, saboda number da kuke gani zai taimaka maka idan wani ya so ya shiga account ɗinka, za su turo ma saƙo ta number ka. Za mu danna ku ga yadda ake saka number. Kamar yadda kuke gani, in ka danna ya zo ya yi searching, nan ne za ka zaɓi number da kake so, number da ka san available yake. To in dai ka saka number, ba ya turo ma, ba wani baya iya kutse ya shiga cikin account ɗinka ko da yana da password naka. Kun ga nan ma sun ce sai mun saka password namu. Idan ka saka password naka ya buɗe maka, sannan ka yi adding number, number da ka san available take. Za ku ga ba wanda yake iya, kun ga mu already mun saka number. Kai idan ka zo ka ga babu number, za ka iya sakawa. Sannan idan ba ka son wannan number, za ka iya canja ta ko kuma ka cire ta ka sa wata idan ma ba taka ba ce wani ya sa ta. Sai ku ga mu danna alaman wannan edit, kun gani? Muna da dama mu canja wannan number, mu sa number da muke so mu yi updating. Kun ga wannan number, kun ga amfaninta idan kun karanta za ku gani. "Your phone number will be used for security purpose such as helping you to get back into your account." To za ta taimaka ma ko da mantuwa kai da password ɗinka, kun gani a ciki za a turo maka. Gashi nan idan ka manta ma da, gashi nan, "If you forgot your password." To amfanin saka wannan number da kuke gani kenan. Mu already yanzu akwai number. Idan ka zo babu number, sai ka yi ƙoƙari ka saka number. To yanzu kun ga yanda ake baiwa wannan account na email tsaro kenan, mataki na farko. Idan ka yi, za su nuna maka duk abubuwan da ka yi verifying. Kun ga yanzu gashi sun nuna mana cewa email recovery an yi verify ɗin shi. Gashi nan mun saka. Mun saka, an mana verify na email. Gashi nan mun yi adding email kenan. To wannan shine mataki na farko da za ka bi ka yi kun ga yanzu gashi. Me aka nuna mana nan? "Your account is protected." Mun riga da mun ba shi kariya. Mun ba account ɗinmu kariya. Wani baya kutse ya shiga cikin account ɗinmu. Wannan shine hanya na farko da za ku bi. Sannan yanzu zan sake nuna mana idan har wani ya yi ƙoƙari ya sace password ɗinmu, ya ɗora email ɗin shi, email ɗinmu a wayan shi ko a system ɗin shi, za mu iya ganewa. Ta yaya za mu gane idan wani ya yi haka? Ya za ka gane? Yanzu bari ku gani. Idan muna so mu gane, hanya ɗaya za mu bi. Zan ɗora wani email a nan yanzu kamar yadda kuke gani. To yanzu idan muna so mu gane wani ya ɗora email ɗinmu a kan wayan shi ko a kan kwamfutan shi, ya za mu yi? Idan kana cikin wannan security, kun gane? Sai ka je ƙasa. Ba ƙasa gaba ɗaya ba, kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Kun ga wannan email ɗin gashi an nuna mana cewa yana kan wannan waya Tecno Camon. Sannan kuma wannan email ɗin gashi yana saman Windows tun 6 ga watan wannan March da muke. Kun gani? Sannan gashi tun 8 ga wannan wata yana kan saman wannan Android. Kun gani? To yanzu Ya aka yi email ɗinmu ya kasance saman wannan wayan? Idan baka sani ba, ka ga wata waya wadda baka sani ba, sai ka zo ka danna. Misali, yanzu muna so mu gane wannan wace irin waya ce, wannan wace irin system ce. Wane ne ya yi mana ƙoƙari ya sace password ɗinmu, ya je ya ɗora email ɗinmu a wayan shi? To kun ga bayan ka sa kariya, ka sa kariyar account ɗinka, ka yi protecting ɗin shi, za ka kar ka cire sai ka fara protecting. In mutum ka cire shi, kana cire shi zai yi ƙoƙari ya ga ya dawo da account ɗin naka in har wani abu ne yake so ya sata akan account ɗinka. Amma ka bari kana ba da kariya sai ka goge mutum bayan da zai yi. To yanzu sai mu danna kan wannan anyone, duk wanda ka taɓa zai yi, sai mu danna mu gani. Kamar yadda kuka gani, in ka taɓa zai bayyana maka waɗannan wayoyin da aka yi login ɗin account ɗinka na Gmail akan wannan waya. Kun gani? Gashi. Kun ga wata waya da aka ce mana sabuwa ce, wai an yi login ɗinta akan account ɗinmu. Kuma ainihi ga waya na nan ko ita ce wayata, kuma ga Windows. Ni na aza shi a Windows. To amma idan ka ga haka fa, sai ka yi ƙoƙari fa ka kiyaye wane ne, ka bibiye shi, sai ka danna more details ɗin nan. Sai mu danna mu gani. Kana danna more details za a nuna ma, in ka samu sa'a ana bayyana ma wane gari yake, daga ina ne da sauransu. Kun dai ga an ce mana a Najeriya ne. Kuma recent activity a Najeriya ne. Muna iya bi mu ɗan bibiya wannan, kuma irin waɗanda suka san harkar bibiya na tracking na mutum, har tracking na wannan wayan muna iya ɗaukowa mu gani wace waya ce da sunanta da sauransu. Da kuma IP address ɗinta, more information duk kana iya bibiya ka gano da location kamar yadda aka bayyana. Kun gani ko? To yanzu mun dai ga dai waya na yanzu da ba mu gane suna ba ko? Da kuma system ɗin nan Windows ga ta nan. Email ɗinmu yana kai. Kun ga wancan da muka nuna muku, email da muka buɗe kawai kan saman wannan wayan ne yake. To kuma kun ga yanzu muna so, to ba mu san wannan wayan ko wayan waye ba. To idan ka ba account ɗinka kariya, ka sa number waya, ka sa email, sai ka zo ka danna wannan alaman da zan nuna kamar haka, wannan gurin ka taɓa shi. Kana taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka danna log out, sign out. Ina danna wannan sign out ɗin da kuke gani, za a cire min wannan wayan daga cikin, za a cire email ɗina daga cikin wannan wayan. Duk tunda ban san ko wayan waye ba, sai in zo in danna sign out. In ce a cire mun, ban san shi ba. Kun gani? Yanzu ya koma daga Windows sai wannan common. To waƴannan su na sani, su na sa, wancan sabo ne, ban san wa ya sa ba. To kun gani ko? Yanda za ka ba account ɗinka kariya kenan. Idan ka zo ka tarar fa an shigan ma account, an ɗauki email ɗinka, an sa password, an aza, wannan hanyar da na bi ita ce za ka bibiya ka gani. Kun ga wayan da aka zo aka ɗora akan account ɗina. Kun ganta. Kuma ita ce na cire. Na riga na yi sign out ɗinta, yanzu ba ta ciki. Kun gani? Na yi don't recognize. Sai kana iya zuwa ka ƙara danna shi ko kuma ka yi find phone in ma wayan ka ce aka sace. Kun ga idan har baka yarda ba wancan ya san password ɗinka, sai ka zo ka canja shi a ƙasa kamar yadda kuke gani. To kun gani, yanzu in dai ka ba account ɗinka kariya, duk wayan da yake nan shine wayan da yake kan, shine email ɗinka yake kan wayan. Amma shi kenan, yanzu mun riga mun cire wancan. Baya da access da email ɗinmu. To wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka bi ka gano idan akwai wani yana bibiyan wayanka. Da zarar ka shigo nan your device, ɗazu na nuna muku your device ɗin nan. Nan ne za ka zo ka ga ko waya nawa ne, ko waya nawa ne a cikin wadda ta yi signing ta shiga cikin wanda aka sa email ɗinka a ciki. Shine hanya mafi sauƙi da za ka gane. Idan ka ga haka, kawai ka yi ƙoƙari ka ɗau mataki. Ka yi ƙoƙari ka ɗau mataki. Sai babban hanya ɗaya da ake baiwa account kariya. Yanda babu wata hanya, no way, da wani zai iya shiga account ɗinka ya yi maka hacking account na Gmail ɗinka. Wannan wace irin hanya ce? Kamar yadda kuke gani, ga guri nan wanda shine yafi kowane wuya da sauƙi. Kun gan shi nan. Two step verification. Amma wancan ne in kai ya wadatar, saboda wannan gaskiya yana da tsanani. Amma zan ce muku ku jaraba, zan nuna muku yanda ake, sai in ce ku jaraba. Idan bai ba, in kai wancan ya riga ya wadatar. Sai mu danna shi kamar haka. Kana dannawa Za a ce ka sa password ɗinka na email ɗinka idan kai ne, saboda tsaro. Idan kai ne mai wannan account, ka sa password ɗinka. Haka za a ce maka. Zai kai ka ne cikin Google ɗinka, wato browser ka. Sai mun ɗan jira ya buɗe. Yana zuwa, kamar yadda na gaya muku, zai ce ka saka password ɗinka idan naka ne. Kamar yadda kuke gani, bayan na sa password ɗina, idan kana so ka yi two step verification na email kenan, wannan shine daga gare shi babu wani hanya mai ba da tsaro akan email. Babu. Kamar yadda kuke gani, zai bayyana maka akan wayan da yake wannan email ɗin. Kun gani? To sai ka zo ƙasa. Kamar yadda kuke gani, in ya zo da kai nan, sai ka zo ƙasa. In ka zo ƙasa, kun ga hanyoyin da ake bi. Zai ce maka voice or text message, sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani, sai ka saka number wayanka na ƙasanka na Najeriya. Kamar yadda kuke gani. Ka sa number ka in 090 ne ko 070 ne. Kowane number ne in ka saka, sai ka zo ka danna wannan alaman. Ni already na riga na wa wannan account da kuke gani, na riga na yi. Amma kun ga nan za ka danna next in ka sa number wayanka a nan, sai ka ce text message. Duk wanda ya zo zai shiga account ɗinka, ko waye ne a faɗin duniya, bai isa ya shiga cikin account ɗinka ba sai an sanar da kai, kuma sai in kai ka bashi wannan code ɗin. Wannan shine two step verification amfanin shi. To amma ku sani, wannan gurin fa ba wanda ya kai shi tsanani. Nan gurin da kuke gani, sai ka zo ka ta sa number, ka sa number 50 amma ba a karɓa ba, za a ta ce maka invalid number, invalid number. Ka ta sawa ana ce maka invalid number. Ka ta sawa kana danna next ana ce ma invalid number. To kamar yadda kuke gani, bari in jarraba ku gani. 081. Kamar yadda kuke gani, sai in danna next. Kun gani? Na danna next. Kun gani? Abin da kawai zai ta ce ma kenan. Kowane number za ka tasa ya ta ce ma haka. In ma canza kai ka ce kira, haka zai ta ce maka invalid. Kawai sai dai ka canza hanya. Wane irin hanya ne za ka canzawa? Za ka iya using da application authentication ko kuma ka yi using da backup. Da ni da backup ne. To ku sani, can ka samu sa'a kai ga wayanka zai iya wucewa a yi ma da number ka two step verification ɗin nan da kuke gani. To wannan babu hanyar da ya kai shi, amma wancan da na nuna na farko na email da kuma number wayanka ya wadatar. To wannan shine hanya mafi kyau wadda mutum zai bi ya kare account ɗin shi daga hackers. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu baki ɗaya, ya kare mu. Kuma na san na nuna wa mutane da za su gane cewa idan har wani ya yi kutse ya ɗauki account ɗinka na email da password ɗinka ya je ya saka a wayan shi ko a window a system ɗin shi. Yanda za ku gane kenan. To wannan shine bayani. Allah ya shige mana gaba. Kun gani already a wannan account, idan na dawo baya za ku ga ai already cewa na yi. Kun gani? Duk wanda ya duba zai ga cewa a two step verification ɗina na riga na yi turn on ɗin shi. Bari network ya dawo yanzu ku gani. Za ku ga cewa an yi min good akan cewa wannan account ɗin na riga da na yi mai wannan two step verification. Za ku gani. To idan dai har ka je naka yayi, insha Allahu in ka dace, dan dace ne. Amma wanda nuna muku ya fi sauƙi, wanda za a nuna maka cewa your account is protected. Ka yi protecting ɗin shi. Yanzu bari ku gani, idan ka riga ka yi cike-cike, ka zo ka danna wannan, za ka ga duk cike-ciken da ka yi, in dai ya riga ya yi, za su nuna maka a good good haka duk abubuwan da ka yi a email ɗinka. To wannan shine zai ba account ɗinka kariya, wato kare account ɗinka daga hackers. Kun gani gashi. Kun gani? Haɗa two step verification ɗin, kun duba gashi nan, shi ma ya riga da ya yi. Verification is on. To Allah ya tsare mu kuma ya kare mu da dukkan harkokin da muke na yau da kullum. Allah ya shige mana gaba. Wannan shi ne hanya mai kyau da mutane za su bi su kare account ɗinsu daga hackers, saboda email abu ne mai kyau. Kada ku ji wuyan yin haka. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi ko kuma ya samu wanda ya iya ya yi masa na kusa da kai. Wannan shine hanya da mutum zai bi ya kare account ɗin shi daga hacking. Allah ya tabbatar mana da alkhairi baki ɗaya.